Za mu tashi.
إذا وجد بعض الميت.
Iza shafi na
32.
32.
نعم.
آه جيد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله على أطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. وإذا وجد بعض الميت فإن كان فيه الصدر أو الصدر وحده غسل وكفن وسلي عليه ودفن. Muhakkik rahmatullahi alaihi ya ce in aka samu wani ɓangare na gawa, ba'adul mayit, wani sashi ba duka ba, wani yanki, fa in kana fihi sadar, to idan ɓangaren da aka samu ɗin akwai ƙirji, an gane? Akwai ƙirji a juz'in ɓangaren da aka tsinta aka samu, au sadar wahdahu, ko kuma shi ƙirji ne shi kaɗai ma kawai aka samu, kaga shi ma ai ba'adul mayit ne. To abin da za a yi na farko, gussila, za a yi mishi wanka wannan ba'ad din, wa kuffina, za a yi mishi likafani, wa sulli alaihi, sannan a sallace shi, wa dufina, sannan kuma a binne shi. Wato za a yi mishi hukuncin mai cikakken mutum, tare cewa wani ɓangare ne, saboda akwai sadar ƙirji, ko kuma ƙirjin ne kawai. Shi kuma ƙirji yana ɗauke da me?
Zuciya.
Zuciya. Zuciya kuma ita ce me? Ita ce mutum. Wa in lam yakun, muhaqqiq ya ce idan kuma babu sadar ko, wa kana fihi azam, fihi damirin menene?
Shi mai
Ba'ad
ba'ad mai ko
Ba'ad
Ba'dul mayyit. Idan ba'adi din da aka samu akwai kashi, amma babu me, babu sadar, sai dai akwai kashi, to ya za a yi shi kuma? Gussila, shi ma muhaƙiƙa ce za a yi mishi wanka, waliffa fi khirqatin wa dufin, a nannaɗe shi a me, a zani, kyalle ko yadi, khirka, sannan sai a binne shi. Me bambancin ya ce luffa da kuma kuffina? Akwai bambanci ko babu a islahin?
Akwai.
Me bambancin?
Shi kuffina likafani cikakke ke.
Cikakke.
Shi kuma wannan luffa wani ɓangare na kyalle za a samu.
Kawai naɗe shi za a shi, ba likafani ba ne da kaifiyan takfini da ake wannan guda uku na wajibi, banda na mustahabbai duka. Na wajibin nan guda uku, izar, kamis, mi'izar. To shi wancan sadar shi an masa me? Shi an masa su. Shi sa ya ce me? Kuffina. Amma nan sai ya ce me? Luffa. Kun naɗe shi za a yi, ba linkafani za a yi mishi ba. Gussila, a yi mishi wanka, wa luffa, abin a naɗe shi fi kirkatin, a cikin zani, wa dufina, sannan a binne shi. Wa kaza as-saqatu, nafsul hukum, abin da aka yi wa me ɓangaren mamacin da babu, ɓangaren gawar da babu ƙashi kuma babu sadar, wannan hukunci za a yi wa me as-saqatu. Me sakat?
Babu ƙashi ko ƙashi?
Hmm?
Babu ƙashi ko akwai ƙashi?
Babu ƙashi, an fihi azam, afwan, akwai ƙashi babu sadar.
Shi za a yi wa me? Sakat. Kamar yadda aka ce ɓangaren da babu ƙirji sai ƙashi za a wanke shi, a yi masa, a naɗe shi kuran abin ne, to haka za a yi wa sakat ma. Iza kana lahu arba'ata ashar fasa'idan, matuƙar shi bari ɗin ya cika wata 4 zuwa sama. Daga wata 4 zuwa sama aka yi barin yaro abin haihuwa, to za a yi me? Za a yi mishi wanka. Ba za a yi mishi linkafa ne ba, ba za a yi mishi sallah ba, kawai sai a naɗe shi me? Alif a cikin hirka, sai a je me? Sai a binne shi. Hukuncin da aka yi wancan kashi da ɓangaren da babu ƙirji. An gane? Wa kaza as-saqtu, haka nan bari. Idza kana lahu arba'atu ashhur fasa'idan, in yana shi wata 4 ko sama da wata 4. Wa in lam yakun fihi azm. Matsala ta uku. Idan ya zamanto kuma wannan ɓangaren na mamaci ɗin da aka samu babu ƙashi, oktisira ala laffihi, ala laffihi, sai a takaitu da mai kurin naɗe shi fi kirkatin a cikin kyalle ko zani, wa dufna wa dafnahu, sai a binne shi.
Shi ba sai an wanke ba.
Shi yanzu kaga wanka ya faɗi. Wancan sadar shi an ce komai za a mishi, a mishi wanka, a mishi likafani, a mishi mai sallah, sannan a binne shi. A cikin abin da ake wa cikakken mutum menene ba a mishi ba?
Duka.
Da akwai. Tahnid.
Hani.
Ba a mishi tahnidi ba, tare cewa tahnidi ko kuma ta wajibi ne. Me yasa ba za a mishi tahnidi ba?
Saboda ba wuraren da za a yi.
Saboda babu wuraren. Tahnidi ana yin shi ne me a masajidis saba, shi kuma babu kurin ƙirji ne muka ce ko me?
Saba.
Ko iya ƙirji ko kuma wani ɓangaren da yake ɗauke da ƙirji. To amma da za a samu kamar daga nan ciki fa zuwa sama,
Akwai hannuwa
kaga akwai goshi, akwai tafukan hannu.
da hannuwa tafin.
Za a yi tahnidi ko ba za a yi ba?
Za a yi.
Wa ya ce a yi?
Ba sauran.
Wa ya ce a yi? Wala Ibrahim ne kiran wannan fituwa haka.
Sun
Kamar
Ba a ce a yi ba. A zahirin maganan mahaƙiƙ rahmatullahi alai, tahnidi ya faɗi me a kan shi, da akwai shi da ya kawo ibara ɗin, saboda ya ce me in aka samu wani ɓangare a cikin ɓangaren nan kuma za ta yi a samu daga ciki na zuwa nan. Kaga akwai wani ɓangare na masajidis saba. An gane? Oktisira ala laffihi fi khirkatin wa dafnahu, sai a takaici da iya nan da shukurin ame kyalle ko zani abin ne shi. Wa kaza as-sakat idza lam talij hurru, haka nan bari wanda yake ba a busa mishi rai ba, wato ƙasa da wata 4. Saboda ai daga wata 4 ne ake busa masa rai ko?
Na'am.
Me dalili?
Saboda hadisi.
Na'am. Kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana mai tsoka, summa yati summa wulija lahul ruh, sannan sai a busa mishi rai.
Tsoka wata.
Wannan hadisin ya inganta.
Eh, ya inganta.
Amma ƙarshen shi kuma akwai kashi.
Eh, ta yi kuma wani abu ne daban.
Sai mutum ya zama gabar da mutuwa.
Eh, sai a tura shi wutar jahannama.
Sai ya aiki irin na ɗan aljanna.
Sai ka ɗauki mai kyan sai ka bar musu kwamatalarsu. Amma tajriba da ilimi ya tabbatar da kuma ta zo a cikin ruwayoyi da yawa, ba kuna a wannan ruwaye ba. So wannan ruwaye tana mutum mu'ayyida ce kawai. Kan haɗa wannan 40 40, sannan za a busa mishi ya shiga mai wata 4. Shi sa aka ce in ya kai wata 4 za a mishi mai wanka. Amma ƙasa da wata 4 ba a busa mishi rai ba kenan, to ko wankan ma ya faɗi. Kawai me za a yi mishi? Za a naɗe shi ne a je a mai a binne shi. Wadai? Wa iza lam yahduru al-mayyita muslimun wala kafirun wala muhrimun minan nisa. In aka sami mamaci mayit Ba a samu wanda ya zo kan shi ba, lam yahdurul mayyita, ba wanda ya zo wajen mamaci, wajen gawa, muslim na daga musulmi, wala kafirin ko kafiri, wala muhrimin min nisa ko muharrama daga cikin mata, wanda su ne muka ce za su yi mishi me, za su yi mishi wanka. A tashin farko ana son musulmi dan uwan shi namiji. A tashi na biyu in babu aka ce a samu me, kafiri namiji. In ba samu kafiri namiji aka ce to a samu mace amma muharramarsa. To sai ba a samu ɗaya daga cikin wayannan ukun ba, ba musulmi namiji, ba kafiri namiji, ba muharrama mace. Ya za a yi da shi? Muhaqqiq ya ce dufina bi ghairi guslin, sai abin ne shi ba tare da wanka ba, wanka ya faɗi. Ya ce wala tuqarribuhul kafira, kada kafira ta kusance shi, wato ba za a sa mace kafira ta mishi wanka ba. Wa kazal mar'a, haka nan mace. Me yake nufi da wa kazal mar'a?
Kuma mace ba za ta kusanci, ba za ta yi mai wanka ba.
La.
Ita ma idan ba a samu uwarta ba,
Ita ma idan ta mutu
Zai
sannan ba a samu
kafira ba.
Kafira, a kafiri.
Kafira.
Kafira dai. Ba a sami musulma ba yar uwarta, ba a sami kafira yar uwarta ba, ba a sami namiji muharraminta ba. Sai ita ma nafsul hukum wanka ya faɗi. Shi sa ce wa kazal mar'a. Sannan ba za a sami namiji kafiri ya mata ba, kamar yadda aka ce ba za a sa mace kafira ta yi mishi ba. Sai dai muhaqqiqi ce wa ruya, an samu ruwaya wasu suna rawaitowa cewa innahum yaksiluna wajhuha wa yadayha. Ita mace aka same ta irin wannan yanayi din da aka rasa kowa, to sai su mazan sai su wanke me fuskarta da hannayenta. Me yasa?
Saboda ai al'amar'atu kulluha auratan ma baina kaffaiha wa wajhiha.
Saboda ai an halatta musu koda tana da rai su game fuskarta da hannayenta. Balantana kuma ta mutu, tana da rai ma an halatta muku gani, balantana kuma me ta mutu. Da aka shirya ta ce aka samu wasu suka rawaito cewa sai a samu kun sai a wanke iya su wanke mata su musulmi ya suluna kenan, su mazan musulman da suka rage waɗanda ba muharramanta ba, ba musulmai ba, ba kafirai ba, afwan kafirai kai ba muharramanta ba, sai a me sai su wanke mata fuska da hannaye sai a binne ta.
Shi nan ya kawo wannan ra'ayin ya nuna cewa shi yana tare da shi ko bai tare da shi.
A baya tare da shi, zahirin ibara yana baya tare da shi, sai da ya riga ya faɗi abin da yake, ya ce ga hukuncin namiji in har soyayyen nan, ya ce wa kazal mara, haka nan ita ma mace hukuncin yake. Wa ruwiya, an rawaito, wannan amana ce ta ilimi, ya faɗa ce eh akwai masu cewa mace za a yi mata me, za a wanke fuska da hannayenta, mazan su wanke mata abin ne ta, amma baya tabanni din ra'ayi din. Wadai wa yajibu izalatun najasati min badnihi awwalan, sannan wajibi ne kafin komai a fara izalar mai najasa daga jikin shi mamaci din a farkon fari. Misamahatu sai da yake cewa a talik ya ce izalatun najasa min baulin aw maniyin aw ga'idin aw damin iza kanat. Yace ko fitsari ne, najasa, ko fitsari ne, ko bayan gida, ko maniyi, ko kuma jini ne, in har akwai a jikin su, to a matakin farko kafin a fara mishi wanka za a fara mai izalar waɗannan abubuwa ɗin, sai an kawar da su. Wa yajibu izalatun najasa min batnihi awwalan, wajibi ne a fara kawar da duk wata najasa da take jikin mamaci a farko. Summa yuksal, sannan sai a wanke shi bima'is sadar, da ruwan magarya. Yabda'u bi ra'sihi, za a fara da wanke kanshi. Summa bijanibihil ayman, sannan ɓangaren shi na dama, summa al-aisar, sannan tsagin shi na hagu. Wato nafsul kaifiyan wankan janaba. Kuma da mun sha faɗa, wankan shari'a duka kaifiya ɗaya ne, kurin suna bambanta ne a me? A niyya.
To wankan farko kenan bayan an kawar da najasa, za a yi mishi da wankan magarya. An gane? Wa aqallu ma yulqa fil ma'i min as-sadr. To ita sadar din, in an maka ce sadar, duk wani juz'i nata za isa, ko ƴaƴan jikin magarya din, ko ganyenta, ko itace din, in dai daga jikin me sadar din yake, za a iya amfani da shi. Wasu kan yau tambaya ganye ko ƴaƴa ko saiwa, in dai daga jikin sidar yake za a iya amfani da shi. Wa aqallu ma yulqa fil ma'i sadar, mafi kankantan abin da za a saka a cikin sadar din, ma ya qaw alaihi al-ism, abin da za a iya tabbatar da cewa lalle an sa magarya a cikin ruwan. Wato shari'a bata ba da wata kammiya ba cewa sai ya kai adadi kaza sadar din da za a sa a cikin ruwan. A'a, gwargwadon yadda duk wanda ya kalla ce kai, wannan ruwan lalle an sa mishi mai sadar. Kenan menene mai iyaran? Urf. Yanzu urfi shine mai iyaran gane kammiyan da ake buƙata. Ta iya yiwa a urfin wasu in aka sa ganye guda 10 aka cire, wani zuwa ce eh kai, wannan ruwan an sa mishi sadar, magarya ta shiga ciki. Ta iya yiwa wasu a urfin sai an sa ƙwaya 10 misali. An gane? To inda ya zamanto sai an sa 10, sai an sa 10. In ya zamanto biyar ya wadatar, biyar ya wadatar. Almuhim urfi shine zai haddade. Amma ita shari'a ta faɗi hukunci am cewa mafi kankanta shine a sa gwargwadon da za a iya tabbatar cewa lalle an sa mishi mai magarya. Ma ya qawa alaihi al-ism shine sama sai ya ce ma ya qawa alaihi al-ism ya'ani yasduqu urfan. An gani? Annahu ma'us sadar. A urfi za ka lace kai wannan ruwan magarya ne, ba za a ce mishi ruwa zalla ba, a yi shiru, ya zama mudaf. Wakil.
Ce ya zama mudaf.
Eh, ya zama mudaf.
Na aka sa da yawa ke.
La, ko ba a sa da yawa. Menene mudaf?
Wanda aka haɗa shi da wani.
Ruwan da ba za a ce mishi ruwa zalla ba kurin. Ba shine ta'arifin ma'ul mudaf ba?
To shi to ai ruwa mudafi ai ana wanka ai.
Eh, shine wankan shari'a ne za a yi mishi. Ai wanka uku ne za a yi mishi. Tafaddal. Wanka da ma'ul sadar, wanka da ma'ul kafur, wanka da ma'ul kalis.
Halis.
Ma'ul kalis muqabilin me?
Mudaf.
Mudaf. Daga sanda aka sa mishi kafur ko aka sa mishi magari ya zama me?
Mudaf.
Ya zama mudaf. Yanzu in ka ɗebi wannan zaka ce mishi ruwa zalla? Shi sama ne ya ce ƙorafi sai ya tabbata cewa ba za a ce mishi me? Za a ce mishi a taliqin sa ba sai ya yasdaqu urfan annahu ma'us sadar aw ma'ul khalis.
Ma'us sadar.
Ma'us sadar mudaf ne ko mutlaq?
Mudaf.
Mudaf.
An yi kan kawai za a ɗan sa ne yadda dai duk wanda ya kalla ruwan yana daina a mutlaq ɗin shi.
La, dole sai ya tabbata cewa yanzu za a ce wannan yanzu ma'us sadar ne, ba za a ce ma'ul mutlaq ba. Na'am, na gane son kake faɗa, ba a so a sa shi da yawan da za a ce yanzu ya zama ruwan magarya ga baki ɗaya. Za a ce ruwa ne amma ya cakuɗu da me? Magarya. Tare da hakan ya sunan shi mudaf ko mutlaq?
Mudaf.
Mudaf shine muhallin shahidin nake so.
Wato shi akwai hikimar da yasa ake amfani da su wannan ruwan ƙwarai kafin halis ɗin.
Akwai ruwayoyi ilal shi ba sa ƙwaƙwalwa ta ilal shirai illa sabab ɗin da yasa ake sa su. Akwai ruwayoyi akan haka da suka tabbatar cewa sa kuma akwai manfa'a. Ijmalan kafin ka kai ga sanin ilal ɗin na ilimi, duk abin da shari'a ta ce a yi akwai me manfa'a, duk abin da ta ce kuma a bari akwai me mafsada, sawa'un ka gano ko baka gano ba.
Mafsada.
Rashin ganowarka baya kore yiwuwar me shari'u baya umarni da abin da yake a cikin shi akwai barna ko cutarwa, ba kuma ya hani akan abin da yake a cikin shi akwai me amfanarwa. So da abin da kaji shari'u ya ce ayi a babun wajibi ko a babun mustahabbi, to akwai me manfa'a. Idan manfa'ar abin shadida ce sai a ce wannan abin wajibi ne, in ta zamanto ba shadida ba sai a ce mustahabbi. Haka nan in shari'u ya ce a bar kaza, to shi ma in mafsada din cikin shadida ce sai a ce hurma, in ba shadida ba ce sai a ce makruh. Wani abu kuma sai a bar shi kuma
Zaɓi.
Anta muktar, ya zama mubah. An gane?
Na'am.
Thumma yuksal bima'i sadar yabda'u bi ra'sihi thumma bi janibihi al-ayman thumma al-aysar, wa aqallu ma yulqa fil ma'i min as-sadr ma yaqwa alayhi al-ism. Wa qila, wasu malaman inji muhaqqiq rahmatullahi alayhi suka ce miqdaru sab'a waraqat, za a sa gwargwadon ganye ƙwaya bakwai, su sun haddade. Wakila, ma'anar ƙila a nan da cikin tabirin su magana tana da rauni a wurin su, ko ba ta da rauni dai kurin nakali ne, ba shine mai ra'ayinsa ba, ya riga ya kaddamar da mai ra'ayinsa cewa ƙurfi zai haddade. Amma dai amana ilmiya tunda akwai wasu maganganun haka malaman mu suke sai suka kawo, an gane? So ko da kallon cewa akwai da'af a cikin maganar, ko da kallon dai cewa ba maganar waɗansu ce, ya ce wakilin miqdaru sab'a warqat, akwai wasu masu cewa gwargwadon aƙalli shai da ake so a sa a cikin ruwan shine mai ganye ƙwaya bakwai. Wa ba'adahu, bayan sa, bayan me ba'adahu?
Bayan wannan ruwan ko?
Wani ruwa?
Na magarya.
Hmm?
Bayan Sadar.
Bayan wanka da sada.
In aka ce ba'adahu, hudin ina zai koma mubasharatan?
Ma'u sada.
Kaif ma usada?
Ma'u sada.
Hmm?
Ma'u sada.
Wa ba'da, in ka ce ɗauke hudin ka sama usada din, kaga jimlar ta zauna. Shi da miri da an ka ɗauke shi ka sa abin da ke wata za ga jimlar ta me?
Bayan wanka.
Ta zauna. Wankan me?
Wankan da aka yi da na farko da ma'u.
E, cire shi, cire hudin ka sa abin da kake so ka sa, karanta in shi.
Wa ba'da al-ghusl bi ma'u sada.
Sai shi nake so ka fitar dama. Wa ba'da ghusl bima'is sadar, sai me? Sai bima'il ghuslu bima'il kafur. Bayan an mishi wanka da ruwan sadar da muka ambata da wannan kaifiya din, sai kuma a yi mishi wanka da me? Da kafur. Ala sifatil mazkur, kaman siffar yanayin da muka ambata, kama yuksal min aljanaba, kamar yadda ake wankan janaba, min wujubi wusulil ma'i, na wajabcin cewa sai ruwa ya kai ila jami'il jasad, zuwa dukkanin jiki. Wa gaslul bashra ma'a shar, kuma a wanke fata tare da gashi. In kana sha'ar kafifan, idan gashin da yake jikin fata din menene? Kafif ne, ba kasif ba, shi da yawa, ba shi da kauri. Wata ta sha'ar duna sha'ar, hakanan kuma ƙasan gashi, banda idan gashin ya kasance, in kana sha'ar kasifan, idan gashin ya kasance mai ake cewa mai kauri, a tabbatar waya mai ya je ƙasansa. Wastihbab taklil sha'r, da kuma mustahabbancin tsetsefe shi gashi din, allazi yasilul ma ila al-bashar tatahu, wanda zai sa ruwa kai zuwa ga me? Zuwa ga ƙasan fata din. Wa wujubu taklili ma la yasil ilayhi al-ma illa bit taklil, da kuma wajabcin tsefe duk wurin da ya zamanto ruwa ba zai isa zuwa gare shi ba sai in an me? Sai an yi taklilin wajen, sai an tsefe wajen. Wani hau zalika, da makamantan waɗannan abubuwan da duk muka karanta a janaba cewa dole sai an yi su, to nafsu shay shi ma a wannan wankan sai an yi shi.
Ko shi ne yasa a karan ƙwallon ake kamar mata ana kwance kitson su. Na kama ana kwancewa.
Eh, in zai zama zai hana ruwa, ko in za ta yi wankan janaba ko tana da in zai hana ruwa zuwa ga fata, dole sai ta cire shi. Idan har in ta zuba ruwan, irin nau'in kitson da aka yi mata, ruwa ba zai kai zuwa ga me? Ta fata ba, har sai ta kwance shi.
Ok, fata ce kawai abin la'akari.
Eh, fata ce, bashar.
Kowane gashi ya taɓa.
La, in dai fatar ruwan ya isa zuwa ga fatar kan, shikenan. Shi gashi ana wanke mai zahirinsa ne. Abin da ake da buƙata ruwa ya isa zuwa ga fata. So idan fatar akwai gashi a kanta, to a yi ƙoƙari ta hanyar taklil da tadlik ya zama ruwan ya kai mai zuwa ga fatar da kowace kaifiya. Yanzu kaifiyan tahakkukun haka muwakkal ila mukhallif, an wakkala wa shi mukallafi.
Wadai wa ba'dahu bima'il kafur ala sifatil mazkura wa bima'il qarah, ma'ul khalis kenan, ma'ul qarah akiran, sai ruwanka a wanke shi da ruwa zalla khalis a ƙarshe, kama yuksal min aljanabati, kamar da yanda ake a wankan janaba, shine makaranta alikan shi. Wade wa fi wudu'il mayyit taraddud, wajen yi wa mamaci alwala akwai taraddudi, taraddudi wato akwai maganganu akan haka. Wasu suna ganin za a yi mishi alwala, wasu suka ce ba za a yi mishi mai alwala ba. Amma dai muhaqqiq ce al-ashbahu annahu la yajib, maganar da kike tafi zama da daidai, tafi dacewa da waƙi'i shine mai ba wajibi ba ne a mishi mai a mishi wanka. Me yasa aka samu taraddudi? Me yasa wajen mamaci aka ce akwai taraddudi? Masu cewa wajibi ne sai an mishi, saboda ai an ce ai mishi wanka kamar me? Kamar wankan janaba. Wankan janaba yana me? Yana ɗauke da alwala. An gane? Sai suka ce to sai an mishi me? Sai an mishi alwala. Wasu suka ce a shi wanda ya yi wankan janaba, har malamai suka tafi akan cewa wankan janaban ya ɗauke mishi alwala, da kallon cewa zai me yana da ibadu a gabansa, shi wace ibada shi take gabansa? Kwanciyar kabari sai da alwala? Ba sai da alwala ba. Ko ya alwala ko ba ya alwala ba, dole ya kwanta. An gane? So shi kawo tarajin kowanne da wajahin da suka kalla. Wasu suka ce wajibi ne a mishi alwala, wasu suka ce kuma ba wajibi ba ne a mishi alwala. Daga cikin wasu wajihin shine masu cewa ba wajibi din ba ne, suka ce a to ai tunda mun ce a mishi wanka nafsun wankan janaba, da kai duk abin da aka ce ana la'akari shi a wankan janaba aka ce a mishi. To idan aka yi mishi haka, in mutum ya wankan janaba da dukkan sharaɗansa, yana yin alwala kuma ba wajibi ba ne ba kuma ya alwala, sai dai a babin mustahabbi ya alwalar tajdidi. So shi ma kenan ba wajibi ba ne bai a yi mishi alwalar, wannan wankan ya ɗauke masa me? Ya ɗauke masa alwala. Muhaqqiq ya ce al-ashbahu annahu la yajib, ba wajibi ba ne a mishi. Shine samahati sai yake ta'liqi ya ce wa inna ma huwa mustahab, sai dai yi mishi mamaci din mustahabi ne. Saboda me ya ce? Lil hadisi sharif, dogaro da hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama, yudau wudu'us salat, mamaci ana mishi alwala alwallar sallah. Dogaro da wannan hadisin, samahati sayyid Sadiq Shirazi dama izzahu sharbi ya ce me za a yi wa mamaci alwala bayan an mishi wanka, amma a babin mustahabbi ba a babin wajibi ba. Wala yajuzu al-iktisaru ala aqal min al-ghasalat al-mazkura, baya halatta a taƙaitu da ƙasa da wannan wankan da muka ambata. Wanka nawa muka ambata? Uku. Al-ghusl bima'is sadar, al-ghusl bima'il kafur, al-ghusl bima'il khalis. To baya halatta a yi ƙasa da wannan, illa inda darura, sai in akwai matsala. A babin larura wani za a yi gwargwadon abin da ya samu, amma in babu wata matsala, babu wata larura, to baya halatta a yi mai a yi ƙasa da wannan adadi ɗin guda uku. Shine samati sai da yake cewa illa inda darura. Wace irin larura? Ya ce ka adami wujudil ma'i li salasati aksal, kamar ya zamanto ba a samu wadataccen ruwan da zai wadatar har mishi wanka kashi uku ba. In ya zamanto ruwan da ake da shi kurin wanka biyu zai, kaga wanka biyu dole za a yi mishi. In ya zamanto ruwan da ake da shi kurin wanka ɗaya za a yi mishi, kaga wanka ɗaya za a yi mishi. Wato cikin darurar da take sawa ai aqal min salasa shine me? Rashin ruwan da zai wadatar a yi mishi salasatu aksal. Aw khawfu istimalihi alal mayyit, ko kuma ana jin tsoro, akwai ruwan wadatacce amma ana jin tsoron ai wa gawar amfani da ruwa ne. Kal mahruk, Kamar wanda ya ƙone, in mutum ya irin babbake wannan, za ga zuba mishi ruwa ba zai yi, saboda zai ɗaya mishi fata da aka ce za a mishi mai wanka. Dan haka wankan ne ba zai yiwu ba, ba wai rashin ruwan ba ne ba, kaga shi ma larura ce. An gane? Alal mayyit kal mahruq aw alal hayy allazi yuksal al mayyit li bardin shadid, ko kuma cutarwar akan shi mai ran ne wanda zai wa gawan ne, amma saboda tsananin sanyin da ake, in aka ce shi zai wanka, kalle da shari'a take kare irdin mutane da mamaci da mai rai din. Shi mamaci kaga ai ba shi da sanyi, da sanyi da zafi, shi yanzu Allah kaɗai ya san halin da yake ciki. To amma kai da za ka yi wankan kuma tun in akwai sanyi mai tsanani, tunda sai ka taɓa ruwan kuma wannan sanyi zai cutar da kai, sai aka ce to shi maka ai mishi, saboda wanda zai wanka zai cutu. Shine au kauf, wannan au din adafi ne akan me? Ba ya ce au kauf istimalihi alal maiti kal mahruk ba, ko tsoron amfani da ruwan akan mamaci din kamar wanda yake konewa ya babbake. Sai ce au maduf ala maza, au kaufin alal hayyi, ko tsoro akan shi mai rai din ne, allazi yaksulul mayyit, wanda yake wagawan wanka, libardin shadid, saboda tsananin sanyi. Wani hau zalika da makamanta wannan. Umuman dai an kawo ka'ida, amma matuƙar akwai larura shikenan. Hankali da orfi kuma su za su haddade maka wannan larura za ta hana a yi wanka ko ba za ta hana ba. An gane? Illa inda darura. Walau udimal kafur was sidr, da za a rasa kafur, a rasa magarya, gusla bil ma'il qura, sai a mishi wanka da me? Da ruwa zalla. Mahaƙiƙa ce, ya'ani abin da ake nufi guslatun wahida fakat, kurin wanka ɗaya za a mishi, tunda babu sadar babu kafur, to kurin yanzu wanka ɗaya za a mishi da ruwa zalla. An gane? Wakila, wasu kuma malaman suka ce la tasqutul gasla, a sauran wankan ma bai faɗi ba, sai a mishi wannan wanka uku ɗin. Ya'ani abin da ake nufi da cewa la tasqutul gasla, ya ce yuksal bil ma bima'i salasati aksal, za a wanke shi da ruwa zallan wanka uku. Guslan badal sadar, wankan farko da ruwa zalla a madadin me? Na magarya. Wa guslan badal kafur, wanka na biyu shi ma da ruwa zalla amma a madadin me? Kafur. Wa guslan bil qara, wanka na uku da ruwa khalis, dama shi mahallinsa ne. Wato wasu malaman suka ce tunda babu sadar babu kafur, to kurin a mishi wanka guda ɗaya da ruwa zalla. Wato wankan farko da wanka na biyu sun faɗi, sai a mishi wanka na ƙarshe kawai. Wasu kuma ce sai an mishi da wannan wanka ukun yana nan da ruwa zallan, sai a yi shi wankan farko da niyyar sadar da babu, wanka na biyu da niyyar kafur da babu, wanka na kuma dama mahallinsa ne. An gane? Walau udimal kafur was sidr, in aka rasa kafur aka rasa sidir magarya, gusla bil ma'il qara, sai a mishi wanka da ruwa zalla. Wakil wasu suka ce la tasqutul gasla, wankan baya faɗuwa, bi fawati ma yudru fiha, saboda an rasa abin da za a sa a cikin ruwan wanka din. Wato dan an rasa sidir, an rasa kafur, wanda su za a yi tsarhi, su za a jefa a saka a cikin, su za a cakuɗa a cikin ruwan, dan an rasa su, to wannan wankan da bai faɗi ba saboda babu su. Shine la tasqutul gasla, wankan bai faɗuwa, bi fawati ma yutrahu fiha, saboda kubcewa ko rasa abin da za a sa a cikin me ruwan wanka din. Amma mu haƙiƙi ce wa fihi taraddud, akwai maganganu guda biyu, kamar a sharhin samatu sai ga shi ma ya kawo ra'ayinsa, ya ce me kurin wanka ɗaya za a yi mishi, amma sai kawo ɗaya ra'ayin suka ce sai an mishi. Wato malamai sun rabu, wasu suka ce a sai an yi duka ukun, wasu suka ce a wanka ɗaya ya wadatar. Wanda suka ce sai an mishi wanka uku suka ce wanka ukun shari'a ta yi waƙafinsu ne ba dan sai akwai sidir ko kafur ba. Wato rashin sidir da kafur baya ɗauke wannan adadi ɗin, adadi ɗin sabit ne matuƙar dai akwai ruwa ɗin. Su kuma wayancin suka ce a wanka ɗaya, suka ce a to menene dama hikimar a yi mishi wanka da ruwan magarya? Saboda akwai magaryan ne, akwai kafur ɗin. Shi sama aka ce a sa su yadda za a ce musu yanzu ba ruwa zalla ba. To tunda babu su, Wanka ɗaya da wankan farko da wanka na biyu da wanka na uku, me bambancin su? Ba bambanci. Suka ce biya kama muqamuhu. Walau kifa min taksilihi tanasur jildihi, idan ana jin tsoron in aka yi mishi wanka fatar shi za ta zagonye, kila ya daɗe ya fara raɓewa ɗin nan, wa iyaz billah. Kal muhtarak, kama wanda ya babbake ya ƙone, wal majdur, ko wanda gini ya faɗowa ya radaddiga shi ɗin nan. In gini yanzu a ce kana ɗabiƙal Awal ɗin nan, nan gaba ki ɗaya ginin ya faɗa, ya za a zaro mutum? Za ga diya me ya farfashe. Shine majdur, wanda gini ya faɗawa, ba damar a yi mishi me, a yi mishi wanka, saboda in za a yi mishi wanka fatar shi za ta riƙa fita. Tanasuru jildi, zagon yiwuwar fatarsa. To ya za a yi masa? Yuyamman biturab, sai a yi mishi me? Taimama da ƙasa. Kama yuyammamul hayyul ajiz. Muhaqqiq rahmatullahi ce kamar yadda za a yi wa wanda ba zai iya yin alwala ba, rayayye, za a yi mishi me? Taimama. To haka za a yi mishi shi ma gawa, za a yi mishi taimama. Shine samatu sai ke cewa kama yuyammamul hayyul ajiz wa tayammamuhu, taimama da za a yi mishi kama fil jawahir wa gair, kamar yadda a cikin jawari da wasu littafai din, shine mai ga kaifiya an yadrabal hayy, shi mutum raye din ya buga hannayensa, biyadai nafsahu ard, ya daki ƙasa da hannayensa, shi mai rai din, ba gawar ba. Wa yamsahu bihima jabhatul mayit, sai ya shafi goshin mai mamaci din da hannayensa wanda ya daki ƙasar da su. Tun dama taimama mai ake shafa? Jabha, ita ce a makamin fuska, jabhatul mayit wa zahiru kaffaihi, da kuma zahirin tafukan hannunsa. Ya shafi goshinsa, hannun dama ya shafi hannun hagu, hannun hagu ya shafi hannun dama. Kamar yadda dai in zai mutum raye zai mishi taimama, to haka shi ma mutum za a yi masa wannan taimama din. Sai mu kwana wa sunanin gusul, mu tashi gobe insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.
Faraj.